Maka da wanda Allah ya bar shi ya kai Ramadan, wallahi Allah ya mai ni'ima. Illa iyaka yanzu ta rage gare shi, ko ya amfana da wannan ni'imai ko kar ya amfana. Amma dai ya kamata kullum in Allah ya ba mu dama, mu yi amfani da daman mu, kan mu bari ta kubce. Mu yi amfani da dama. Duk wanda Allah ya bashi dama, ya ci moriyar daman nan da dama, kar ya bari dama ta kubce. Dama ba ta dawwama. In ta kubce shikenan, sai wani jiko kuma. Akwai mutumin da sau ɗaya ma Allah yake bashi dama, wani sau biyu, wani Allah ya maimaita mai. To don haka mu ɗora amfani da damar da Allah ya bamu. Duk wanda Allah ya kai shi Ramadan, ya kamata ya yi irin aikin da duk ɗaya ne da shi da wanda aka kira shi daga lahira aka ce wanga shine Ramadanin ka na ƙarshe. Kai irin abin da don Allah kai imajinan mutumin da yana da tabbashin wallahi wanga shine Ramadanin shi na ƙarshe. Daga shi Allah bai ƙara nuna mana Ramadan, wani irin tanadi zai yi? To haka ya kamata mu yi. Duk wanda Allah ya kai shi Ramadani, ya yi abin da ko da kiran shi daga lahira aka yi aka ce wanga ne fa na ƙarshe fa, to irin shirin da zai iya yi gaba ɗaya kenan. In mun yi haka, ba mu yi asara ba. Kuma kullum in mun tuno wucewar Ramadan, sai dai mu yi fatan Allah ya karɓa mamu, amma ba za mu yi ladama ba.